To ni dai yanzu albishir zan baki.
To goro.
Yawwa.
Goro za a miko min?
Eh. Yanzu dai a nan dai ba goron, sai goron magana da zan gaya miki.
To.
Na je dubo ɗanki in ga yaya yake a gidan bulan nan.
Eh. Ya ka same shi?
Sai na kirawo shi. Yana zaune a inuwa, na kira shi na ce baka komai ne? Ya ce ni aikin ne na gaji. Na ce da fara abin yaushe har aka fara, wai kullum ɗaukar ruwa suke sa ni. Ni na gaji da ɗaukar ruwan nan, ni da nake so a sa ni inda kawai zan yi kuɗi da wuri.
A ko?
A zo Ya shi ne na ce to bari zan gaya wa uwarka sai ta gaya ma yadda ake yi a kuɗi da wuri.
To ni kuɗin ne da wuri da balle in gaya masa yadda ne kuɗi da wuri?
To shi ne na ce bari zo in gaya miki in shawarce ki ya za a yi.
A'a, yadda za a yi kenan a fatattaki yaron nan. Allah, a fatattaki yaron nan fa, yaron nan fa zai ja mana fa magana fa.
To zan gaya wa mai gidan in ya dawo da yamma.
Gaskiya.
Eh, zan ce to dama dai Alhaji na gaya maka ba bakon abu bane. To yanzu ga irin furucin da ya yi. To mutumin da yake wannan furucin kaga duk wata barna, duk mutumin da ya ce wai yana so ya kuɗi da wuri, to duk wani abu mara kyau za a same shi ya iya yi.
Kwarai da gaske.
To wannan dai ni ina ganin abin da ya kamata in yi kenan in mai gidan ya zo.
Allah a kore shi. A fatattake shi ya bar gurin nan, ya bar garin nan ma gaba ɗaya, ya bar garin nan.
To yanzu bari in tambaye ki.
Ina jin ka.
Da muka baro ƙauye mun tsaya tawowa da shi? Ba nan muka zo kika ga kayansa ba nan kamar za a yi gudun hijira? To in an fatattake shi in ya tafi ba dawowa zai yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi kenan wannan kalmar da kika faɗa ita za mu yi ta amfani da ita kuma Allah ba zai tozarta mu ba.
Yanzu shi kenan mun zauna da yaron nan a cikin matsala kenan?
To kuma kika san me yasa Allah kila yake yafe mana zunubi saboda shi? Ai ba aikin banza a wurin Allah.
Haka ne.
Yawwa, sai dai idan ka saba wa ka'idarsa, amma matuƙar ba kai wani laifi ba ka ganka a cikin garari, to Ubangiji yana ɗaukaka darajar mutum ko ya kankare masa laifuka.
Ina ma lokacin da aka aje yaron nan kura ta cinye ɗan iska. Banza. Mu huta. Wannan karfan kafa ai ya isa haka.
Maimuna.
Na'am.
Yarinyar nan Salma.
Eh.
Kin ga ta kammala karatun nan nata, ya kamata a san abin da za a yi tunda da akwai manemintan da yake zuwa wajenta. Ya kamata a yi mata magana ta gayyato shi, in ya so sai a faɗa mata cewa ya yi wa magabatan nasa magana su zo a zauna a yi magana in dai da gaske yake. Amma kuma me shawararki?
To shikenan. Alhaji, ai ni ban da wata shawara wadda ta wuce taka. Shawarar ka ita ce shawara akai. Da abin da ka yanke shikenan, sai dai kawai a bawa Allah zaɓi.
To madalla, ya kamata sai ku zauna da ita ku yi magana, sannan a san yadda za a yi a gayyace shi ya zo, sai mu yi masa magana ya turo mana magabatan nasa.
To shikenan.
Idan da gaske yake, to nan kuma sai a san abin da za a ɗora a kai.
To shi
Da zaman nan natan da take ta yi ba wani abu take yi ba, ka kuma ƙawaye su zo su shigo su ja mata hankali zuwa abin da ba haka ba ne.
To shikenan Alhaji, ba komai. Allah ya taimaka mana.
To alhamdulillah, to madalla.
Allah ya ba mu nasara a kai. Salma. Ɗazu da safe mun ɗan tattauna da abbanki kafin ya fita akan maganar yaron nan Mustapha. Ya kamata in dai da gaske yake faɗa masa. Lalle lalle ya turo magabatansa tun kafin abin ya yi nisa ko. Ko baki shirya ba ne?
A'a.
Mara kunya fitsararriya.
Insha Allah mami zan kira shi, zan gaya mishi, zan ce ya zo sai in faɗa mishi. Tunda kin ga ai ba maganar da zamu da shi a waya bane ba, zan kira shi sai in sanar da shi.
To yayi, ki gaya masa mahaifinki ya ce ya turo magabatansa a zo a san me abin yi ko?
To mami zan faɗa mishi.
Masha Allah.
Amma gaskiya na ji daɗi wallahi da Abba ya bani wannan dama.
Allah ko kin gaji da ɗan a damuwa, Allah ya kai mu lokaci.
Amin.
Allah ya miki albarka. Gara ki tashi ke ma.
Wai dariyan me haka? Kin ga, dan Allah dariyan me kike yi ne? Tun da na zauna fa kawai dariya kike yi.
Ka san mene?
Menene?
Ni dai kawai in fact ba zan iya gaya maka irin tsananin farin cikin da nake ciki ba.
Alhamdulillah.
Ina gaya maka fa na san zai fi naka yawa.
To ai ni so nake ki gaya mun farin cikin ma na menene ki gaya mun. Ai farin ciki in dai kika yi farin ciki ai ya kamata a ce ni ma na yi ko.
Wallahi ina son Daddy saboda ya mun komai.
To kima banda abin ki ya za mutum a ce baya son mahaifinsa? Kima kin san abin da ba zai taɓa yiwa ba ne ba. To amma dan Allah kin ga yanzu mai daɗin ya miki, dan Allah ki taimaka ki gaya mun. Shikenan.
Sorry.
A kawai a soke wallahi, a soke kawai a.
Ya haƙuri.
To ki gaya min abin da ya sa ki farin ciki, kina ɓoye min. Farin ciki ne fa ba fa kuka ba ne ba.
To zan gaya maka, ka san me aka yi?
A'a.
Dama Daddy ne ya ce.
Ya ce me?
Ya ce yana ce maka ka turo iyayenka.
Alhamdulillah, Allah Allah na gode maka. Daddy ya ce ki gaya min turo iyayena.
Ƙwarai kuwa.
Kai, alhamdulillah, alhamdulillah.
To kai ma me yasa kake yin zumuɗi?
To ya ba zan zumuɗi ba?
To me yasa ni ka ga laifina?
Ai ba laifin ki na gani ba. Ganin kina ta farin ciki nace ya kamata ni ma ki nuna min wannan farin ciki da kike.
Ai ba ni da farin ciki sama da mallake ka a matsayin miji, in adana ka, in tattale ka, in killace ka a ɗaki kar wata ta gane mu. Kawo kuwa dole ne murna burina zai cika.
Dole ki manna kamar yadda ni ma ya kamata dole dole yana ne manna. Ni ma sama da shekara nawa kullum wannan ranar nake jira, sai yau Allah Ubangiji ya tabbatar min da ita. Ba abin da zan ce wa Allah sai dai godiya.
To gashi Allah ya nuna
Sannan kuma in kin je gun Daddy ki gaya masa. Ina matuƙar godiya da wannan albashirin da aka min, sannan in dai iyayena ne ni yanzu ma zan iya tashi in je in ce
A'a ba dai ban da dai yau.
Ban da yau.
Ka dai je ka gaya musu su ma su shirya sai a zo a yi magana
To ba damuwa insha Allah zan bari ma fara kiran mama kafin a waya.
A ta ba To kuma soyayya fa da me yaushe za a yi?
To shikenan. Shikenan, kin san farin cikin gaba ɗaya ya zauta ni wallahi.
Baby Iye.
A ce ga nan abu. Ya amarya.
To, ikon Allah. Kin zo kin sa ni a gaba sai dariya kike kina murmushi. Dama abin da zaki min kenan kika yi ta damuna in zo in zo in zo.
To wai in ban yi dariya ba me kike so in ke? Kin san tsananin farin cikin da nake ciki kuwa? Daddy ne ya gama mun komai a rayuwa saboda ya bani cikar maradin raina. Ki san me ya faru? Mummy ce ma ta same ni ta yi min albishir da ciwon Daddy ya ce na ciwon Mustapha ya turo iyayensa.
Dan Allah.
Kin ga ko dole ki ga haƙorana ba sa rufuwa saboda tsananin farin ciki.
Gaskiya dole. Ikon Allah. A'a, ranar da ake jira ta zo.
Kai, wallahi na yi farin ciki sosai saboda kin san me? Ina son Mustapha sosai kuma ina son na kasance tare da shi. Ina so ya zama mallaki na. Shi yasa ba ƙaramin murna ne da ya kasance cikar muradina ba.
Ƙawata, ko ni na taya ki murna. Yana da kyau mutum ya samu abin da yake so. Allah ya barku tare ƙawata.
Amin ya Allah. Kuma Allah ya kawo na 'yan baya.
Amin ya Allah.
Allah nuna mana lokacin ku. Mu zo mu shasha biki.
Amin amin.
Ah, Allah dai ya kai mu lokacin.
Talle.
Na'am baba.
Na. Baba.
Eh.
A yau ɗin?
A to ai ita rayuwa da kike ganin ta, duk mutumin da bai girmama iyayensa ba, bai bi su ba, wallahi ba zai tsira ba duk abin da yake, kuma Allah ma ba zai aminta da shi ba. Ai haka ne dama har abada ma ai ke baba ce. Kuma kin cancanci a ce miki baba.
Allah ƙara annabi daraja.
Amin sallallahu Ai haka ne.
alaihi wasallam. Ashe za ka yi hankali za ka shiryu.
Ba komai wallahi.
Tabbija.
Ba komai.
Allah mun gode.
Dama ita rayuwa haka take.
Ƙwarai kuwa.
Har kullum ita rayuwa yadda ta zo to haka yadda aka dama sai a sha a haka. Wata ran kuma sai ka ga an dama mara kyau, wata ran kuma sai ka ga an dama mai kyau. Haka rayuwa take.
To alhamdulillah.
Eh, ita dai haƙuri
An gode wa Allah. Eh, an gode wa Allah. Ah! An gode wa Allah. Kai, Allah ya nuna min wannan rana yau.
Ba komai. To dama baba akwai wani abu ne da ya taso kuma na ga duk duniya ba ni da sama da ku.
To. Haka. Me yake nan?
Ba a canja wa tuwo suna.
Ba za a canja masa ba.
Kuwa wata na gani ne nake so kuma na ce bari in shaida muku.
Talle.
Na?
Yaushe ka zo garin haka sai haka samu wata wadda kake so za ka aura a garin nan? Eh?
Ba komai. Matsuwa ce ta sa ma na yi wannan magana, in ba don haka ba ma da ba zan magana ba.
To, a ina take yar waye kuma a ina take?
Abin na gida ne.
Gida ina? Can ƙauye ka samo ta?
A yan nan gidan.
Wani gidan? Nan gidan?
Eh.
Nan gidan baka ce?
Ito ai saboda in aka yi hakan ɗin za mu ƙara samun matsayi a gidan kuma a ƙara samun zumunci tunda sun nuna mana ƙauna kuma ba wani abu mu ma da za mu yi musu su san muna ƙaunarsu irin mu auri jininsu.
Haka. To.
Na?
A'a, na ce to, na ji.
A da wani abu ne baba?
A'a, ai wannan magana kuma sai dai malam.
Zai amince?
Ina zan sani, na san zuciyarsa? Sai dai in na gaya mishi.
To in ya kiya za a yi?
Na san yadda za a yi, shikenan sai ka haƙura.
Baba.
Na'am.
Zai amince ma insha Allah.
To Allah isa.
Shi bai da matsala.
Ba damuwa. Ba dai aike na kayan gaya masa ba? To ba komai, zan gaya mishi.
A ba aike ba ne, na isa in aike ki, mutum zai aiki uwarsa.
To,
Ai ba zai ba wani duk ɗan arziki ba zai aiki babarsa ba.
To.
Duk ɗa mai neman albarka ba zai aiki iyayensa ba.
Ka samu yanzu. To shikenan, ba damuwa.
Akwai wani abu da ke buƙata in siyo miki?
A'a, ba komai.
Goro.
A'a, ai ka san ba na cin goro kai ma.
To bari in je tasha an sa a damo miki fura nan bakin titi.
Dan Allah kai haƙuri, na Dan Allah ka bari.
Dan Allah ki bari ki. Albarkar ki nake nema.
Ba komai, yanzu ma zan ce maka Allah ya maka albarka.
In samo miki balangun hanta mana. Nan suna yi, ko in sa a samo miki nan tozan sa a yankan miki a gasa miki.
A'a.
Ko tumunin takaba cinyar sa. Ko me kike so?
A'a. Ka bar shi kawai, na gode, na ce maka Allah shi albarka. Ka ji ko? Eh, amin amin.
Na gode baba, Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara miki ƙarfin gwiwa.
Amin.
Allah ya sa ki gama lafiya.
Amin. Da gaske kake, na gode.
Na'am.
A'a, na ce shi kenan, Allah ya ba mu sa'a. Yawwa.
Duk abin da yake so zan kawo miki wallahi.
To ba damuwa. Eh.
Na gode.
To shi kenan, Allah shi albarka. To ina ga yaron nan fa ya fara samuwa, amma dai duk da haka da sauran haukan a kansa. Bai sauka sosai ba, amma dai yau baba ni dama na san abin da yake tambaya kenan. Yar gidan nan? Ha, karen hauka ne ya cije su, za su ɗauki yarsu su baka?
Dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa.
Amma ta ji mana da Allah.
Ya sa musu zafi, ya hana su sukuni.
Ina gajiya.
Lafiya.
So za ki ga na tare ki ba wani abu ba ne yasa na tare ki saboda muhimmancin ki. Saboda tun da kika wuce nan ni kuma na dan zauna, kin san ga inda ni ne mai nan gidan bulan, gidan bulo na ne.
Ok, ina jin ka.
Yauwa, to kuma bayan haka sai na ga cewa ya kamata in yi magana da ke saboda duba da yanayin da na gani duk matan da suke wucewa a nan ba mace mai nutsuwarki mai hankalinki kuma ba wacce na ga ya kamata in abin nan. Bari ma in baki koda 1000 sai ki dan hau mota.
Me zan yi da kuɗinka? Me zan yi da 1000 ka?
A'a, saboda su buɗi.
Tsaya, me kake nufi? Kana nufin ni ƴar iska ce irin matan da kake kulawa?
A'a, bikidi nake nufi, bikidi.
Ni ƴar iska ce irin matan da kake. To bara in gaya maka, daga rana irin ta yau kaka ƙara gani na a hanya ka tsayar da ni. Na gaya maka, an gaya maka ni ƴar iska ce? Aikin banza kawai.
To ni me kika ɗauke ni? Shashashar banza, shashashar wofi. To idan ke bayar iskar bace, me za ki wuce ki sa kaya a ɗame? Ai alamu ne irin na marasa mutuncin ai. Idan da da mutunci da daraja sai in ganki da hijabi. Kuma ɗan mayafin ba za ki sa irin ɗan figil ɗin nan ba. Ba shi ya nuna min alamun cewa ke mutuniyar banza ba ce. Bari in ƙara binta kuma in gaya mata. Mutuniyar banza!
Ina jinki.
A to aiko ni aka yi ai. Talle ne ya aiko ni gurinka.
To ya fara neman gafara kenan.
Ai babu wani zancen neman gafara. Ce min yawa shi so yake ga gaya maka aure yake so zai yi.
Eh?
Eh. Kuma ka san wacce yace yana so?
A'a.
Salma yace yana so.
A can ƙauyen da muka baro?
Wani irin ƙauyen da muka baro, malam? Nan gidan ba da Salma ba?
Ita yake so?
Wai.
A hankali a hankali abubuwa suke bayyana. Yanzu na gane cewa duk wani abin da yake haukan ma gaba ɗaya ke ya gado.
Ah. Ya za ka ce ni ya gado? Ni ma hukaciya ce kenan?
To me bambanci?
Kuma da yake ni na haife shi ba?
To ai ko baki haife shi ba, kusancinki da shi ya sa kowa zai kalle shi a matsayin ɗanki yake kallonsa.
Shine sai yake nan sai na zama mahaukaciya ni ma.
To in ba hauka ba, yanzu saboda Allah da Annabi, Ko 'yar wanke-wanke ya gani a nan gidan ya kamata ya ce yana son ta, bare 'yar mai gidan.
Ba namiji ba ne?
Eh.
Ya za ka ce eh?
To waye yake zuwa yana kawo min kukansa kullum nake ba da haƙuri?
To ba kai ne ubansa ba?
Eh.
A to.
Ba ni ba ne.
To waye?
Ai kin ce ba ɗanki ba ne.
To kai ɗin kuma fa?
To ya aka ba ɗanki ba kuma zai zama ɗana?
To na ji. Ni dai aiko ne yayi kuma na isar da saƙo.
Baki isar ba. Abinda za ki yi yanzu, tunda kuna zama da ke da matar mai gidan, to ki je ki gaya mata ki ce ɗanki ya aiko yana son ‘yarta.
Ai ya san da matar mai gidan, ya ce kai zan gaya tun da kai ne babansa.
Ni ba za a gaya ba. Ai ya zo man ni ya gaya mu.
Kuma ni dai ba na riga na ya sako dan sako na laifi ne?
To an ban da sha-sha-sha mutumin wofi, a yadda kake mahaukacin nan kullum kana ba mu kunya, kana kunyatar da mu, an zo an raba mu, an mana karamci, kana yin abubuwa na rashin mutunci iri-iri, kuma kawai ka zo kana zararre ka ce yar mai gidan kake so.
Ni ai yanzu na daina ma dai magana akan zancen talle, tunda ni dai mahaukaciya ne muni ma ka ɗauke ni.
Ai ba taɓa ganin mahaukan ba ya fito ƙarara irin wannan karan. Ya ai kamata ya tunda ya faɗa ki ce masa ba shi da hankali, ba za a yi ba.
To ai na gaya masa shi ya dai in isar da sako, kai ma ka san shi ƙyale ne yake yin shi din.
To shi ma ki isar da sako ki ce na ce a'a.
To shi kenan, abin da ya kamata ka faɗa kenan, amma ba ka ce min wani ma mahaukaciya ba ce.
To Allah ba ki haƙuri.
Mahaukaciya ce ni, kai ma tare duk san makal.
Ni ma mahaukacin ne.
A to kuma ni dai ban faɗa ba, amma dai.
Ko ba ki faɗa ba?
Eh.
A bakin wannan ji yanzu?
To ni kai ma ba bakin ka na ji ka ce min mahaukaciyar ba.
Ya Allah shirya mana
A dai ya gani yayi.
Baby, ni fa yanzu in na gaya maki irin abin da kike sani a ciki, wallahi zaki mamaki. Gaba ɗaya kin hana ni zama a gurin aiki. Duk inda na zauna a gurin aiki minti 1, minti 2, 3, 4, 5, sai faman tunanin ki. Kawai buri na in zo in same ki in ganki, shikenan hankali na sai ya kwanta.
Ni ka san me? Bara mu maka hoto.
Ok, Allah ko?
Wallahi saboda gaskiya ni dai gaba ɗaya yau ka gama rikita ni da wankan nan.
Shikenan.
Kishi ma nake fa kar ka je ka fito in mata su domin kai.
Ki ma ban da abinki, wace ƴan mata su wannan ƴan mata ne za su kalle ni? Wannan ƙwallon da kike gani nayi a ƙofar gidanku a cikin mota. Na zo na tsaf na shirya maki wannan kwalliyar. Dan maki kawai kin mun hoton. Wallahi.
Ni dai ka san mene? Ina bacci ko?
Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya.
Ina so zan shige saboda ina so zan yi bawali.
Ban gane za ka yi fitsari ba. Ba ta can za ka bi kai hanyar toilet ba?
Ai ni ta nan nake so in shige kamar zai fi min sauri.
Kamar ya ta nan za ka bi? Nan fa a zaune muke ni da baƙona. Nan shine hanyar wucewan ka tafi ban ɗaki.
A'a, wai babe. To ai ni abin da ban gane ba babe. Ya za a ce mai gadi ya zo gurin 'yan masu gida kuma ya ringa ɗaga mata murya haka yana mata?
Kai kai kai, dalla rufe mana baki, rufe mana baki, kai mana shiru, dalla can. Kana kalliya ta ka ce min wai ni mai gadi, kanwata ce. Kai ka san ni ne? Ita ai ta san ni waye, kanwata ce. Ka je ka aro kaya, komai yanzu zamani ana ba da ofe ɗinsa, a ba da riga aro, ofe haya, komai ana yi. Ka je ka sako takalminka, wallahi ya kamata idan za ku so mutum ma ku riƙa dubawa. Ki duba ki ga zobuna a hannunsa sai ki ce wanda zai bori. Sai ki ce ɗan tsubbu. Wannan duk inda ka fito kana tsubbu ko kana tsubbu.
Wai nan fa ba mai gadi ba ne. Ruruma ce irin wacce daɗi yake kwasowa shine ka gani a nan.
Dama na tsane ka, bana ƙaunar ka, bana son ka. Ba son ka nake yi ba. Ba kai mun ba wallahi kwata-kwata a rayuwata ta duniya. Ka tashi ka fita da Allah.
To me ya tsare maka dan girman Allah? Ni da ba Kai?
Ka tashi ka
Wai me yasa dan Allah kake min haka? Ni da gidan ubana bani da daman da zan kawo wani cikin gidan nan? In ɗauko bako in kawo shi har cikin gidan ubana sannan ka dinga dukan shi ka ce sai ya fita?
Kanwata yanzu haka zaki rinka yi mun gori akan wannan, zaki zo ke kina gaggayen magana akan wannan.
Shi wannan ɗin da kake faɗa ya fi ka muhimmanci a gurina saboda shi zan aura.
Ya fi ni.
Eh.
Baby. Baby.
Ya fi ni.
Baby. Waye wannan?
Wane ne shi banda wanda aka kawo shi cin arziki cikin gidan ubana?
Ni kike wa gori? To ki gaya mun wanda ya taɓa mutuwa aka je aka binne shi da gida. Har wani gida ne ma da ku nan wani gida ne akan gidan wani?
Ai sai da na shigo birni na san akwai masu arziki, sai da na shigo birni na san akwai masu tsiya, sai da na shigo birni na san akwai waɗanda sun tara abin duniya. Hannan gida ne ma da ku, me a cikin gidan? Gida uwa kuma to. Kin gabarin baki labari har bila na sani. Ki je ki ga gidaje a duniya yanda za ki ga sai ki saka mota sama da duk mota ki ga ciki. Kin zo ki neman wani tunƙaho da gida, gidan ma dan an ɗauke wuta sai an yi kame kame, sai an ɗauko inji an karkata an yi mai haka sannan ki kama. Kuma kai kuma ina so in gaya ma wani abu, ina dawowa na tarar da kai, ka sani? Ina dawowa na tarar da kai sai na taɓa maka hanci. Ku zo kuna maza, ku zo kuna shafa mai mana, mai man. Duk namiji kaga yana shafa mai, ai ɗayan biyu ne. Mun san komai. Kaga namiji wai ana haka ana haka, sai dai idan daudi zai ana haka ana haka ana zara ido, wai namiji. Mata aka sani da mai, mata aka sani da kisisina da shagwaba, ba maza ba. Gaddi da kai ka zauna ka wa mace ya cikin ka shagwaba wai.
My daddy, my lover, my santara, my santa.
Sai na fante ka da mari.
Ya Allah shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah shirya mana ɗan magajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, baby, dan Allah ka yi haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri ka rabu da shi. Dan Allah ka riƙa damu, wallahi ba shi da hankali. Yana da matsalar psychiatry.
Ina wuni?
Lafiya lau?
Na gajiya.
Ina gajiya?
Lafiya.
An zo lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Wai tashi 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 tashi. Kai, lafiya kai kasa aka yi sallama da ni?
Baban lafiya dai ba lafiya ba. Lafiyar ƙwaya ɗaya ce. Da zo na same ku cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah.
Rashin lafiya kuma da tashin hankali na. Da na tambaya garin aka ce na ce na ɗan magajiya. Aka ce kaf faɗin garin nan ba a san wadda ko wadda suka san wanda suka koma ba idan ba kai ba. Sai sa wallahi na zo.
Kai. Amma dai ban katse maka hanzari ba. Wato a gaskiya ban san inda suka koma ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ban san inda suka koma ba. Ana yawan tambaya ta akan ina suka koma. Ban sani ba. Wayyo. Na yi takaicin da ya zama ka zo kai ne na biyar kenan da ake tambaya ta. A ce ban sani ba, ban sani ba. Don Allah abin da nake so da kai. Da ike kuna da abokai naku kai da shi. Na tabbata za a samu wanda ya san inda ya koma a cikin abokanku.
Baba.
Ye?
Baka san ni ba ne? Ni ne Cinkilli fa.
A haba.
Aminu dan magajiya.
Haba.
Kaf faɗin duniyar nan bai da wani amini wanda yake so ya gani kusa da shi a duk duniya in ba ni ba. Ni ma matsalar da aka samu.
Na fa san ka. Ne.
Na ɗan tafi birni ne. An kani karatu makarantar mari na samu na kuto na da aka ce kuma ya sun koma birni su ma.
Wayo Allah na, wayo Allah na. Wallahi abin da nake so da kai, taimako na za ka yi. Dan Allah idan ka je a cikin abokanku ka samu wanda ya san inda yake. Ka zo ka gaya min dan nima in huta tambaya duk wanda ya zo in gaya mar. A taimaka. Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin bai kai haka ba fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bai kai haka ba fa.
Ai baba, na shiga cikin masifa, cikin tashin hankali.
Wayyo Allah. Wayyo Allah.
Babu wanda yake amini na, wanda in ban gan shi ba, ba na jin daɗi a rayuwata irin ɗan magajiya. Yanzu dan girman Allah baba, ba wani taimakon da za ka yi man na ganin ƙoƙarin ya zan ga ɗan magajiya.
Bari in maka taimako. Addu'a ta fi ƙarfin komai.
Gaskiya ne baba.
Ina roƙon Allah ka taimaka maka ka samu cikin sauƙi wanda ya san wanda ya san inda yake.
Amin dan alfarman manzon Allah. Amin dan nabi'ur rahmati.
Yawwa, to ni zan shiga gida. Ina maka doguwar addu'a. Allah ya sauwaƙa maka ka samu sauƙi wajen neman gidan da yake da inda ya koma. Kaji? Sai na ganka.
Ya subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tun da nake a rayuwata ban taɓa shiga cikin mawuyacin hali ba irin wannan satin da aka shiga. Na je can an ce ɗan magajiya baya nan. Na je can an ce ɗan magajiya baya nan. Na dawo nan an ce wajen baba zan zo. Shi kaɗai duk faɗin duniyar nan ya san ina ɗan magajiya yake. Kuma yanzu na zo ya ce man shi ma bai san gun da yake ba. Kaga rayuwata ta zo ƙarshe.
Tunda ni ba iya rayuwa ba dan magajiya ba. Shi ne ya san sirri na, ni na san sirrinsa. Shi ne abokin cin mushe na, ni ne abokin cin mushensa. Mu muke harkokinmu, mu haka, mu binne, mu rufe a guri ɗaya, ba wanda ya sani. Yanzu asiri na ya tonu.
Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi, sha'anin ba sauƙi, sha'anin ba sauƙi, lamarin ba daɗi. Ya hana su sukuni, ya hana su su zauna ƙalau, ya hana su sukuni, ya sa su ji daɗi, ya sa musu kunci. Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan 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 magajiya, ɗan magaji, magajiya, ɗan magajiya. Kai ne, kai ne, kai ne ɗan magajiya. Da Allah ku riƙo shi, da Allah ku taro shi, jama'a ku riƙo shi, jama'a ku taro shi. Lamarin ba daɗi, lamarin ba sauƙi, jama'a ku bugo shi, da Allah ku bugo shi, jama'a ma ko shi, don ƙoshi ku bugo shi. Ya ne, ya ne, ya ne. In dai haka ne ku taro shi, in dai haka ne ku buge shi, in dai haka ne ku ƙwallo shi, in dai haka ne mako shi. Shi ɗin ɗan wane ne shi ɗan magajiya? Shi ɗin ɗan wane ne shi ɗan magajiya? Ɗan magajiya ya ne? Ɗan magajiya wai ya ne? Ku haɗa shi da police, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali. Ɗan magajiya, sada shi da kotu.
Baba, ina wuni? Ina gajiya?
Lafiya lau, lafiya lau.
An wuni lafiya?
Yaro, na yi zaton wani ne ba kai ba, na yi garajen fitowa. Da na san kai ne yaro, ai rannan na gaya maka ko? Ko an dace ne ka samu wajen da yake.
A'a, baba, su wane dan nabi'ur rahmatu baba.
Sallallahu alaihi.
Dan Allah, dan annabinsa. Baba, dan Allah ka taimaka man. Ka fita ni daga cikin wannan kangin da na faɗa. Ka gaya min ina dan magajiya so koma baba.
Yaro, ya za ka yi min haka? Ya za ka yi min haka? Na gaya ma ban sani ba. Na gaya ma ban sani ba. Na yi zaton ka samo wurin da yake ne, ka zo ka gaya min.
Baba, ka taimake ni, ka taimaki rayuwata. Ba dan ni ba, ba dan aiki na ba, baba, ba dan halaye na ba. Kai man dan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Yaro, dan Allah ka yi haƙuri. Kar ka matsa min in faɗi ƙarya abin da ban sani ba.
Dama baba, duk wannan shigar fitan da ga ina yi, da wannan ƙurin da nake yi, in je wajen wancan ya ce man da jifa in nai dai kanka take dawowa ba, sai a ce man kai din da zan tambaya.
Na'am.
To ba wani abu ba ne, abu ne kwara ɗaya ƙwallin ƙwal. Wata amana ce ya bani. Wanda duk duniyar nan babu wanda ya san amana da gaban da gani sai Allah da ya halicce mu. Nake son sauke nauyin wannan amanar, in damƙa amanar sa a hannunsa. Sauke nauyin da ke kaina baba.
Yaro, amanan nan da kace ka kashe man jiki. Ai ni amana in aka ambace ta, duk wanda ya ci amana ɗan wuta ne.
Gaskiya ne baba.
Kai amana? Mutum ya yarda da kai, ya amince ma ya baka dukiyarsa ko wani abu ajiya ka cinye, ka ci amana, ka ci wuta balbal. Allah ya kiyaye mu.
Amin dan nabi rahmati.
Taimakon da zan maka dan ka sauke wannan amana.
Na'am baba. Yawa baba, na gode. Allah saka da alkhairi.
Abin da za ka yi.
Na'am.
Cikin birni, ka taba zuwa?
Na'am baba. Ban taɓa zuwa birni ba baba.
Wayyo,
Kuma na ji wani labari an ce birni ba kaman ƙauye ba ce.
Cunkus ɗakin tsumma haka ake cewa Legas.
Makaranta sai an dawo.
To ita ma birnin yanzu ta kusa zama haka.
Ya subhanallahi.
Abin da za ka yi.
Na'am baba.
Akwai wani bawan Allah a birnin nan an kaje Dala.
Alhaji Ina jin labarin Dala.
Kana jin labarin Dala? A birni?
Ina jin labarin Dala.
To idan ka je Dala ka ɗan gangara, haka na ji ana cewa.
To baba, godiya nake.
Akwai wani bawan Allah wai shi Alhaji Hamisu mai atamfa.
Yana da taimako, shi isa mutane da yawa suka san shi.
Alhamdulillah.
Ba za ka sha wahala ba wajen samun gidansa.
Alhamdulillah.
Nan suka koma.
Nan suka koma.
Da magajiyar da shi Malam Sani duk nan suka koma, suna cikin wannan gida na Alhaji Hamisu ya ba su gida.
Baba, Allah ya saka da alkhairi.
In ka je za ka same shi a can.
Baba, Allah ya saka ma da alheri.
Amin, amin, an gama.
Allah ya ƙara arziki.
Amin.
Allah ya ji kan mahaifa. Baba, ai din daɗin da kai man. Koyi ne da ban yi da manzan Allah. Yake cin aka yi maka abin alkhairi, to kai ma ka mai da alkhairi. Baba, ga wannan. Baba, a asi abin nan baba.
An samu sana'a An samu sana'a.
Eh, baba, to ai ya za a yi? Ai dama kuɗin da na riko wannan kuɗin so ne idan ma nan ɗin ban samu ba to shiga birnin. He yasa da sai da kazata na taho To amma yanzu da ka gaya ma ƙasa zan tafi.
Allahu akbar. Shi sa nace ko an samu sana'a, ashe kai ma kadara ka.
Kadara kaza kakanmu ce na kama na saida.
Ya yadda ka sayar?
Ya yadda. Ai da na faɗa masa. Kuma ya san amina takan mu da ɗan magajiya.
Allahu akbar. To abin da nake so da kai.
Na'am.
Ne maka addu'a. Allah ya sa kakka wahala wajen neman gidan.
To amin summa amin.
Allah ya sa kakka wahala.
Amin amin.
In an samu alheri a tuna da ni.
To baba, an Allah ya so yadda.
In an samu alheri.
Ai dan magajiya ba a nan ba.
Saboda ka san yanzu tun da sun zauna a birni, ka san yanzu an samu abin hannu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da Allah in an samu alheri a tuna.
To baba, mun gode.
Eh to sai an dawo.
Na gode baba.
Sai an dawo.
Na gode baba.
Yawwa.
Kai! Gaskiya Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Tun da na dukufa. Malam da kan kwana ya gaya man. Ya ce ka dukufa, ka riƙe ba dare ba rana, buƙatar ka za ta biya. Na dinga karanta masa hasimin lahul wali malaki kafa 1000 kullum, sai na yi guda 3000 sannan in kwanta bacci. Ba ga yanzu Allah ya matsu bakinsa ba. Ya gaya mani kuma zan je ga dan magajiya. Allah mun gode maka, alhamdulillahi. Zan shiga birni yau.
Dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi, sha'anin ba sauƙi, sha'anin ba sauƙi, lamarin ba daɗi, ya hana su sukuni, ya hana su su zauna kalau, ya hana su sukuni, ya sa su ji daɗi, ya sa musu kunci. Dan magajiya, dan magajiya, dan magajiya, dan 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 magajiya, dan magaji, magajiya, dan magajiya. Kai ne, kai ne, kai ne dan magajiya. Da Allah ku riko shi, da Allah ku taro shi, jama'a ku riko shi, jama'a ku taro shi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barka dai.
Alaikum salam. A ina gajiya, ba gajiya. A tashi tashi ba komai. Tashi ai ba komai.
Dan Allah tambaya nake yi.
To.
Dan magajiya.
Dan magajiya.
Dan magajiya nake tambaya.
Daga ina kake kai?
Ƙauye. An ce kuma ina nan gurin. Duk duniya an ce ba gunda zan zo in samu dan magajiya in ba nan ba. A misalin kwatance da misali da aka yi man. Ina tunanin nan gurin ne.
Kai din daga ina kake?
Daga can kwana burji. Can karkara ƙauyen mu kwana burji.
Lalle kam. Lalle kam na ga alama.
Wallahi.
Dan magajiya kake nema?
Dan magajiya nake nema.
Dan magajiya a nan yake.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode maka. Alhamdulillah, Allah na gode ma.
Malam lafiya kake kuwa?
Lafiya kalau wallahi. Amini na ne, masoyi na, mai kaunata. Duk duniya banda amini da dan magajiya.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Kai Haidar.
Na'am.
Ya ka.
Barka dai, barka dai. Bismillah.
Allah je ka hada shi da dan magajiya.
Dan magajiya za a haɗa shi.
Maza ka dawo ka zo ka ci gaba da aiki.
Na gode fa mai gida.
To, ya To, je ka, je To, je kana ji, je ka, je ka.
Na gode fa. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Kai, alhamdulillah zan ga dan magajiya yau. Allah na gode maka. Zan ga dan magajiya.
Ni kam ina ganin mutane iri-iri a duniyan nan. Wannan ko shi ma ya dan abin nan ne. Allah ya kiyaye.
To malam, zuwa ne ni gida aka ce mun ka zo har sau biyu nema na.
Kwarai da gaske.
To ka san matsaloli sun yawa yanzu, don haka dai yau na ce bari dai in daure in zo in ji meye.
Wato akan yaron nan ne dan magajiya.
To.
Yaron wato ya kama aiki haikan.
Yawwa.
Ya shiryu sakamakon faɗin da kai masa.
Alhamdulillah.
Wallahi ya zama yaron kirki, ya kama aiki ka'in da na'in.
Yawwa, to na ji daɗi.
To amma Akwai wani da yake zuwa yana ɗauke masa hankali.
To, waye shi wannan ɗin?
To, ya ce wai wani abokinsa ne daga can ƙauyen da ya taho.
To.
Amma abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske.
To yanzu me yake faruwa?
Abin da yake faruwa kenan yanzu. Yana so ya burkita masa tunaninsa ya koma baya.
Haka ne.
Kuma bayan kai masa faɗan nan, yaron nan ya shiryu. A cikin ma'aikatan mu yanzu ba ƙwararre kamar sa. Ba wanda yake riƙe aiki ka gan shi lokacin aiki kamar yaron nan.
Yanzu za ka iya gane yaron?
Eh, to tun da yayi wannan zuwan so biyu ne dai ina jin yanzu. Kuma gaskiya shi yake tsayan masa da aikinsa da tunaninsa.
To ba komai, yanzu ka yi haƙuri, ni zan bincika tun da daga can ƙauyen yake, to zan san kowaye kuma zan maganta insha Allah.
To shikenan, amma ya ƙoƙarin hakan saboda kada ya zamanto an
Ai ni wallahi kai mun komai. Nagode.
Ba komai.
Allah ya saka da Madalla.
huta lafiya. Madalla.
Nagode.
Shikenan, nagode.
Madalla.
Madalla.
Yau.
Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya. Ya gundiri kowa, ya addabi kowa, ya sa musu zafi, ya hana su sukuni. Lamarin ba daɗi, sha'anin ba sauƙi, sha'anin ba sauƙi, lamarin ba daɗi. Ya hana su sukuni, ya hana su su zauna ƙalau, ya hana su sukuni, ya sa su ji daɗi, ya sa musu kunci. Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya.
Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ai Allah ya gafarta malam, na dinga shiga da fice. Allah ya taimake ni in ganka in gaishe ka. Ya ce kana can koyar da ɗalibai, gobe kana can, gata kana can. Allah ya yi anan za mu haɗu.
Ina yini?
Lafiya. To yanzu dai ina manajan tukunna?
Manaja ina ga ya fita.
To yanzu kai zaman me kake a nan?
Zaman hutawa nake yi.
Hutawa?
Eh.
To in hutawa kake so, me yasa ka zo nan gurin aikin? Ka zauna a gida ka huta.
Ai na yi abin da na yi.
Kai kuma me ya sunanka? Ni ba a riƙe sunanka nake ba.
A can ne Cinkilli nake. A can na zo birni kuma ba san me zan koma ba. A can ne ƙauye karkara, Cinkilli sunana.
A nan kuma so nake da in samar a warwasa.
Shikenan, alhamdulillah, komai ballalla.
Kai yanzu kai.
Na'am.
Tun da kai ka riga ka bi hanyar lalacewa ka lalace. Shi ma kuma ka jawo shi ka lalata shi tun a can. Allah ya taimake mu da addu'a da menene dai ya ɗan kama hanya yana neman abin kansa zai zama mutum, kuma ka sake biyo shi nan, sai dai lalle sai ka ɓad da shi.
Allah ya gafarta malam. Dan girman Allah. Albarka nake nema, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ma na zo garin nan. Farko a yara ke na sauka. Ka san birni da faɗi.
Tsaya tsaya, ba labari na tambaye ka ba.
Wai sana'a ne ma nake nema. Dan samu dan matsugunni in zauna anan nema. Ai ba zan koma ba. Ai kafa ta kafa dan magajiya.
A da ko a yanzu ko har gobe?
Da dai tunani na har gaban abada ba muna tare da shi.
To yanzu abada din za ta kare ne maka a caji ofis da kotu.
Eh?
Eh.
Me i?
Ban sani ba.
Daga zuwa bako kuma sai a kai shi police station, me kenan aka yi?
Ai aikin Allah kenan ai. Ai aikin Allah kenan. In dai aikinka yin abin da ba daidai ba.
To ayin kai mai haka ba daraja ba mutunci, shiga maka da kare.
To kai yanzu nan mutuncin ne yanzu kake faɗar wayannan maganganun kake gaya mu? Daraja ce da mutunci a gurinsa ka koyi duk wayannan abubuwan ai. Kuma yanzu ga ka ya sake biyo ka. Can baka tsina na komai ba, nan kuma ka zo an ɗora ka akan hanya, muna murna Allah ya taimake mu ka shirya, ya sake biyo ka, ya zama shaidani.
Allah ya gafarta malam. Abuwa ka nake nema. Raba ni da dan magajiya. Kamar fitan man da rayuwa ta ne.
Haka ne.
Yasa ma da na zo garin nan. Wallahi na dinga shiga lungu da sako, kwararo kwararo. Dan Allah ya taimake ni kafin in gansa ma in fara ganin ka tukunna. To Allah bai ba. Ka san dukkanin al'amari na Ubangiji baya yiwuwa sai lokacin da Allah ya kaddara yin hakan. Yau ne Allah ya kaddara saduwar mu da kai Allah ramma.
To ya wannan Allah da ka faɗa shi yake kaddara komai, to ya kaddara in ka da nan ne kuma zan ɗaure ka.
Subhanallah.
Ni ma Allah ne zai kaddara.
Na'am.
Eh. Ba ya kaddara ka biyo shi ba?
To Allah zai kaddara kuma in ɗaure ka. In baka san Allah ba ka san shi ai. Kai, tashi ka tafi aikinka, kai kuma ka tafi kar ka sake da me?
A yayi magana yanzu ai. Ka ce me?
Cewa da ka ba shi haƙuri.
A yayi magana.
To ya ce me?
Ya ce a baka haƙuri.
To haƙuri? To naƙi. Ce gaya masa ka ce naƙi.
Yadda za a yi kawai ka bari idan ya tafi zan kira ka kawai.
Malam, ka tafi. Magana ta ƙarshe za mu yi da kai yau. Duk a baya na saurara maka saboda ban san abin da Allah yake nufi ba. To amma yanzu ka zo da ni ƙarshe. Duk ran da na sake ganin wannan ya zo, idan inda ta magajiya ne ma, da ba mu zo nan da kai ba. Tun da ka zo da akwatunan nan da su za ka koma a ranar, amma na ba ta haƙuri na ba ta baki. To ni ma ka cike ni. Duk sanda na zo nan ko na turo aka ce baka nan gurin aikin nan, to na tabbata kuna tare da wancan. To idan ku kuna tare, zan zo in gaya wa manajan ba kai ba nan, ba kai ba gidana.
Eh?
Eh, duk lokacin da na ganka a gidana, to a sannan a kurkuku za ka kwana.
Shikenan, za a kiyaye.
Sha sha sha. Mahaukaci ba gaira ba dalili an rabo ka da tsiya kuma yanzu ya sake biyo ka zai ya zama shaidaninka.
Ke magajiya, ke magajiya, ke ce magajiya, ke magajiya, ga ɗan magajiya, ɗan magajiya, ke magajiya, ke magajiya, ke magajiya, ga ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya.
Manaja.
Ina jin ka.
Ala manaja, yanzu an kai 150.
Eh.
Sauran 100 za su cika ma kenan yanzu.
To.
Yanzu haka sauran haka lissafi ya riga ya kama kenan.
To abin da za a yi ka rubuta a littafi ka ajiye.
Ki dama na rubuta amma dai je ƙara.
To ka tabbatar dai da ka ajiye saboda maganin mantuwa irin wannan kada ya kasance cewa an samu short gaji ko? Yawwa. Ya aka yi?
Yadda aka yi kenan.
Ne ka zo mu a murtuke?
Kamar ya lafiya. Ka tafi ka je kana yaɗa ni a gurin babanmu. Kana ce masa wai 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 menene da menene, ta inda ka shiga ba ta nan kake fita ba. Wannan ai ba daidai ba ne, ai baka riƙe girman ka ba, baka riƙe mutuncin ka ba.
Kai, ba ka da tunani ne ni za ka zo kana gaya wannan? Ka duba fa yanayin yadda kake. Ka ɗauki wani uban buhu ka ɗora a ka, ka jibga riga ba lokacin sanyi ba ba komai ba. Sai ka ce mai gasa kare. Yanzu arziki ne duk wanda ya ganka yanzu ya ga mutumin arziki.
Kai tunanin ne yasa ka je kake yaɗa ni kake cin nama na ɗanye? A'a, mai gasa buri, buri nake gasawa.
Ya Allah shirya mana
Aiki fa ake a nan. Ka tafi ka je ka zauna. Me kake yi a can?
Ba zan huta ba.
Hutawa ka zo yi ko aiki ka zo yi?
To aiki a aiki zan kare.
A aiki za ka ƙare dan nan wajen aiki ne, ba wajen hutawa ba ne.
To ai Ai jiki da jini yana buƙatar hutu.
To hutawa ka zo yi kenan.
Eh.
To ka je inda ake hutawa ka huta.
Zan je.
Nan aiki ake yi. Aiki ake ba hutawa ake yi ba.
Ya Allah shirya mana ɗan
Ko ka yi gamo da aljanu ne?
Kai ne aljan mai kan ƙarfe, tsoron ka zan ji.
Allah shirya
Fankan fankan ba ta kilishi.
Ya haƙuri je ka.
Ai zan je gari da yawa, maya baya cin kansa ai. Idan wani ya ƙika da yini, wani kuma ma ba da kwanaki zai soka ba, wallahi da shekaru zai soka. In kai baka so na, akwai waɗanda kuma suna nan a gefe. Allah ya sa musu ƙaunata a cikin zuciyarsu. Zaka cire musu ne? Zaka cire musu ne?
A hakan?
Kai ma a hakan?
Kai!
Kai yana mahauta, yana abbatuwa, akwai kai a can.
Shirya mana ɗan magaji.
Ya Allah ya shirye ka.
Allah ya shirye mu baki ɗaya. In kai shiryayye ne, ai Allah shi yake shiryarwa, yake shiryar da wanda ya so a san da ya so. Duk wani abu da ka sani na Allah ne, ai al'umma su za su faɗa an kai shiryayye ne. Ni firgitacce ne, ni firgitacce ne.
To kaga.
Ƙasa zan ci.
Daga wannan lokacin zan ma gargaɗi na ƙarshe. In ka sake zuwa mun a wannan yanayin.
Ya Allah, ya
Kai mun menene? Gari da yawa ma ai baya cin kansa.
Duk garin in zaka zagaye, in zaka irin wannan, ba abin da zaka samu.
Eh, gari da yawa ma ya baya cin kansa.
Je ka.
Kai ma ka je.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana
Kai ma cin arziki ka zo.
To je ka. Je ka inda ake son ka.
In Allah ya yarda zan je.
Nan aiki ake so.
Allah ya yarda zan je. Insha Allahu. Ah!
Wannan ina jin hauka cewa ya ko wani abu ya sha ne o.
Ke, zo mana.
Gani.
Bayar Allah, da Allah ke yi haƙuri, ke musulma ce?
Eh, ni musulma ce.
A nan unguwar kike?
Eh, a nan baya.
A wani gida?
Gidan Alhaji Sani.
Shi ne babanki? Kina zuwa makaranta ta addini?
Eh, ina zuwa.
Malaman ba sa taɓa gaya miki cewa kina yin abin da ba daidai ba? To in kin yarda yanzu kin ba da izini, ni ki ɗauka ni mahaifinki ne, ni kuma zan ɗauka ke ‘yata ce. Zan miki nasiha a matsayin uba da ‘yarsa. Kin yarda?
Eh, ina jin ka.
To, banda wannan gidan da kika ce mahaifinki Alhaji Sani, kin san akwai wani gida kuma da za a koma nan gaba?
Eh, na sani.
Wanne ne? To in baki sani Yawwa.
Bayan duniya ai za mu mutu.
To idan an koma can fa ba za a dawo nan ba. Kuma rayuwar da za a yi a can ba irin wannan ce da ake yi ba. Kuma ba za a taɓa samun alheri a can ba sai in an yi shi a nan. Kin san haka? To wannan shigar gaba ɗaya ba ta musulunci ba ce. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kashedi ga mata irin wannan shigar. Abinda shari'ar musulunci ta ce, namiji daga cibiyarsa zuwa ƙafarsa in suka fito ya yi tsirara. Mace ko gaba ɗaya sunanta tsirara, banda idanta da tafin hannunta da na ƙafa. Kin ga wannan shigar ta saba wa musulunci. Ina miki kashedi. Wannan shigar ba a wajen kowa kuka gani ba, wanda suka gani suka koya wa wasu har ta zo wajenki. Suna koyi da Yahudawa ne, su ko Yahudawa mafi yawansu za su wuta ne saboda butulci da suka yi wa Allah. Saboda haka bai kamata musulmi da shi da wanda ba musulmi ba a ga irin shigarsu ɗaya. Wannan gashin naki da kika fito da shi, shi kansa matsayinsa guda ɗaya illa ce wadda za ta iya kai mutum da tsautsayi har zuwa wuta. Kin fahimta? Yawwa. Saboda lokacin da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, farkon aiko shi, bai taɓa ganin mala'ika ba sai ranar da ya zo gida ya ce da matarsa, "Lulluɓe ni," ta lulluɓe shi. Can sai kuma sai ringa ganin wannan mala'ikan. Da ya tashi sai ta ce, "To zo in kai ka wajen babana." Babanta ko malami ne amma a cikin addinin Annabi Isa alaihi salam. Da aka kai shi, da ya faɗi yadda ya gani, sai ya ce mala'ika ne. Ya ce, "Ina ma ina da ƙarfi sanda za a aiko ka ka gaya wa duniya saƙo, da na taimake ka a lokacin." Ya ce, "To kuma sanda za a kore ka daga gari?" Ce, "Korata za a yi?" Ce, "Har irin ka wanda ya zo da gaskiya irin wannan sai an kore shi." To da aka kai shi, ta kai shi a gurin ma sai ya ce, "Ga nan ina ganin sa." To kafin ta tafi da shi gurin, sai ta cire gashin kanta, sai ta ce, "Yaya?" Sai ya ce, "Ba na ganin sa." Sai ta ce, "To mala'ika ne, zo mu je in kai ka gun babana." Saboda mala'ikan rahama baya zama inda gashin kan mace ya fito waje. An gane? Saboda haka duk inda mace take ba ta tare da rahama, matuƙa za a ringa ganin gashin kanta. Tunda a shari'a an ce kulluha auratun ma adal wajha wal kaffaini. Duk gaba ɗayanta mace ita tsirara sunanta, banda fuskarta da tafin hannu da na ƙafa. To saboda haka a daure a riƙa suturta jiki, a daina yin koyi da waɗanda ba sa ƙaunar Allah a cikin shiga. An gane? Amma ki yi haƙuri, kin ji ko?
Ba komai.
Yawwa, ai uba ko ɗansa zai ji haushi. Ni yanzu ina kallon ki ne a matsayin yata. Ki yi haƙuri. Da Allah ya riƙa gyarawa, ki ji ko? Yawwa. Allah ya kiyaye.
Ƙawata, kin san me ya faru? Ai nake gaya miki ɗazu na ga rayuwa. Wai wani malami daga wucewa, wai shi Malam Sani? Wai daga gani na ya zauna ya nemi wani wa'azi. Wai Allah ya ce, Annabi ya ce, wai daina fito da jikina haka in fito da gashi. To ina ruwan sa yaushe ya zo Kano?
Allah sarki Malam Sani, wallahi gaskiya ya gaya miki. Daga gyara kayanka shikenan sai ya zama sauke mu raba. Ai gaskiya ya gaya miki, bai kamata ki masa haka ba, sai wanda yake son ka a duniyan nan ne ma zai gaya.
Dan Allah dakata. Dakata ƙawata, kashe wutar gabanki. Ni ma tawa nake kashewa. Ki ji fa. Ke ba ki kalle ki ba, ni za ki rinka gaya haka saboda na zo na gaya miki wannan bakon da ya zo Kano jiya jiya. Ga abin da yake gaya mini, za ki zo da kina gaya wannan maganar?
Rayuwa kenan. Dama shi ɗan adam kana gaya masa gaskiya abin zai zama rikici. Tunda kin ga wannan rayuwa kika zaɓar wa kanki da rayuwarki, ki je ki rayuwarki, ki harkar ki can, ni kin ga wucewa ta gida.
Kai. Ki ga butulu.
Ke?
Lafiya?
Kamar yaya dai?
Na kana mun wani wai ke me?
An miki ke din.
Lafiya malam.
Shine kike wa babanmu rashin kunya?
Waye baban naku?
Biki san shi ba ma?
Sai ka gaya mu.
Saboda kin wuce kina fetsarewa yayi miki magana, saboda ke ce fetsararriyar nan unguwar, saboda ke ce fitsararriyar nan unguwar, saboda ke ce gantalalliyar unguwa ko?
Shine na ce waye baban naku?
Malam Sani.
Oh, Malam Sani. To ai yana da kyau ya fara kashe wutar gaban shi ya maganin ka kafin ni. Ai kai ma baka ji. Magana wa kake ji a unguwa, ka damu kowa.
Me kike gaya magana?
An gaya maka who are you?
To ai ke rashin mutuncin ma bai miki kyau ba. Kin san shi rashin mutunci kyau kyau ne, to bai miki kyau ba ma. Ke da kike fitsara ki a lungu a unguwa, in ke cikakkiyar gantalalliya ce, cikakkiyar mara kunya ce ke, to sai ki tafi tafa.
Dala dakata. Dala dakata. Dan Allah dakata. Ka zo kai min wani rumbuɗaɗa a nan. Wai kai da Allah baka kalle ka baka gani wata big girl ka zo ka tsaida ni?
Ina birgen din a mai? An ci mai, an yi danki.
Dan Allah dan Annabi dan tsaya dan tsaya. Amma dai kwata ka shafa kafin ka zo nan ka same ni.
To ai wannan ma ni baki burge ni ba, saboda farin ma ai na mai ne.
Dakata dan bala ja'u dan tarbatu na dan tashi gatsiya. Ka gane? Kai gaggawar barin ƙofar gidan nan ko yanzu in shiga gida in ɗauko ka in jamo darar ka. Wannan!
Ke yadda ba ce? Ke barin gaya miki mu sanda muka yi daba, sanda aka yi rashin mutunci na daba, yankar mutum muke kuma mu lashi jini. Ke ne kika sani ma karamar gantalalliya wadda ba abin da kika sani sai dai a sa kaya ɗamammu a tawo bazagar bazagar ana yawa maza talla.
Quiet! A haka ya gani yana zaune shi kuma akan kujera uku kama ɗaura wa biri zani. Kai!
Ƙarya kike.
Kai! Kai!
Ke ɗin banza, ke ɗin wofi, ƙarya kike yar ƙaramar yan.
Kai! Kai! Kai!
Ƙaramar yanyan. Ina ƙofar gidan naku kuma zan jira mahaifin naki ya fito shi ma. Sa'idu Guga. Kun je can teloli suna rashin mutunci, suna muku kaya na fitsara na rashin mutunci, a ɗame, a tsuke, a bankare, kuma daga ƙarshe sai ka ga mace ta ɗashe tana asdan a mota, sai ga fuskan nan ta kwaile kwali.
Akara makallau.
Eh.
Wato abin da ya sa ne kiranka.
Na.
Domin in sanar da kai halin da yaron nan yake ciki. Ɗan magajiya.
Wallahi malam, abu ya sake rincaɓewa. Duk faɗan da kai masa bai shiga kunnensa ba. Wannan yaron dai da kai ka shiga tsakaninsu da shi, ka raba su da shi, ai ya sake jajibo shi malam, a ɗakin nan ma ya sauke shi.
Yake kwana nan?
To ni ba nan ta dame ni ba ma. Shaye-shayen da suke yi, wallahi malam, ta tagan nan zaka daga ganin hayaki. Yanzu idan ma'aikata suka zo, shin aiki muke yi ko iskanci muke yi?
Sun bata muku suna.
Sun bata mana su. Kuma duk kayan da ma'aikatan gidan nan suke ajiyewa a cikin ɗakin nan suke ajiyewa malam. Jiya da aka tashi faɗa har maƙotan nan yadda suka fito suna lafiya lafiya. To kaga idan wani abu ya faru, ai kaga mu an jawo mana.
Gaskiya ne. Kai za a kalla.
To saboda haka duk matakin da za a ɗauka a ɗauka. Amma gaskiya ni abin ya dame ni.
To yanzu abin da zan baka shawara.
Eh.
Ka ba shi lokaci na ƙarshe.
To.
Idan ka gan shi ya zo nan ya ƙi yin aiki.
Eh.
Kore shi. Idan ka gan shi ya zo da wannan yaron.
Eh.
Haɗa ka kore su gaba ɗaya. Idan abu ya ci tura, haɗa su da ɗan sanda. Ni kuma daga gidana zan hana shi zuwa nan, kai kuma sai ka hana shi zuwa nan. Kaga in mun takura shi ko ya gyaru ko ya san duk inda za shi ma ya je.
To ai malam, ni tunanina a nan, tun da yaron nan jininka ne, ai ni so nake i gyaru. Idan na kore shi ina zai je faɗa? Abin da ya kamata a yi shi dai wannan rintume man katon da yake zuwa yana ɗauke ma hankali. Malam, gobe in Allah ya kai mu ka zo kafin azahar, ka gane wa idanunka, idanunka ya gane wa abin da ake ciki. Wannan rintume man katon in ba raba shi aka yi da shi ba, wallahi malam ba zai ƙyale shi abin arziki ba.
To yanzu ka ce jini na jini na ne saboda baka san me a ƙasa ba, amma dai duk mu aje wannan.
Gaskiya ne.
Yanzu abin da za mu yi.
To.
Duk ran da ka gan shi ya zo nan ko ya ki aiki ko ya zo da yaran, to ka aika a kira ni ko kai mun waya. Idan ka kira ni, ni kuma zan biya in taho da ɗan sanda. Gara a gama wasan a huta.
To shikenan, amma malam fa yaron nan fa ba wai zuwa yake ba, ya fa sauke shi fa anan nake gaya maka.
Eh, ai matuƙar ka gan shi. Yanzu ai kaga baya nan ko?
Eh.
To duk sanda ka gan shi a nan kawai ka kira ni.
To shikenan malam, ba komai.
Na gode fa.
Insha Allah.
Allah ya saka da
To shikenan. Kullun ake yi?
Wallahi.
Kullun fa ake yi.
Ai mu kaiwa alfarma.
To ai shikenan.
Wallahi ka taimake mu.
Insha Allah ba komai malam.
Allah ya saka.
In Allah ya yarda da haka zan buga maka waya.
To.
Cinkilli.
Oga.
Ni sai in ga kana ta damuwa, ka kwantar da hankalinka.
Ai ni garin ne oga, tun da na shigo na kasa gane cikin birnin nan. Abubuwan ne sun yi yawa. Matsalar 'yan bijilanti, ga matsalar 'yan hizba, ga ta 'yan sanda.
Ka kwantar da hankalinka, duk firgici ne. Ai ba abin da za a yi ma. Ɗakin nan ba ka samu gun kwana ba?
Ina samu gurin kwana.
Kuma ba kana ɗan samun ɗan bushinka ba?
Ina samu na.
To me zai dame ka?
Babu gaskiya.
Haba, ba komai. Ai ni ma zuwan naka kana ɗan rage min wasu 'yan abubuwan.
Na fahimce.
Ka san su ko